Gargada hanyar ƙasa doguwa sai an jira. Dan tana da kwazon zaba ko ba za a je nesa ba. Gargada, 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 gargada.
A tunanin Haladu, za mu ce Imam ya kai kuɗi inda ya kai kuɗin farko, shi yasa ya ce su haɗu a can. Amma kuma duk da haka, za mu canja tsarin saboda gudun matsala.
Hanzari ɗan adam bai da juriyar jinkiri. Gargada wata na nufin sasari.
Saboda ni akan miliyan 15 zan iya kwana ina jira, don haka kuma ku jira.
Masoyi baya cutar da masoyi nasa, tsautsayi baya tsallakewa rana ta sa. Kyautayi ɗan adam ya fi wa mai masa, sai dalili ya sa a dinga haike masa. Gargada. Gargada, gargada, gargada. Zuciya ta yawaita gun hanzari, ɗan adam bai da juriyar jinkiri. Gargada wata na nufin sasari, zuciya ta fi kyau da samun guri. Masoyi baya cutar da masoyi nasa, tsautsayi baya tsallakewa rana ta sa. Kyautayi ɗan adam ya fi wa mai masa, sai dalili ya sa a dinga haike masa. Gargada. Gargada hanyar ƙasa doguwa sai
Sun yarda da sharaɗin da ka gaya musu?
Eh, sun yadda. Amma dai abin da Rade ya faɗa shine bai yadda in je da kowa ba, ni kaɗai yake so in je.
Hakan ba zai yiwu ba. Ka kira shi ka gaya masa mu biyu za mu zo. Ba zan taɓa yadda ka je wajen nan kai kaɗai ba.
Sale, me kake tsoro ne?
Za su ƙulla maka wata cutar ne. Hakan ya sa suka ce kai kaɗai suke buƙata.
Sale, ba zan taɓa barin hakan ta faru ba. Zan iya bakin ƙoƙarina. Kai dai kawai kai mun addu'a, saboda idan ka matsa komai zai iya lalacewa.
Sai an jira dantana da kwazon.
Wai jigo, ya nake ganin fuskar ka babu annuri ne? Ba dai ka tsere masa ba, to kuma me yana nuna damuwa?
Ta yaya ba zan damu ba, alhali ka san wannan harka sai da rai ne, kuma nawa muke samu? Ya kamata a ce a yanzu na mallaki wani ƙaton gida da ƙaton shago na sai da kayan sayarwa, ta yadda idan na bar wannan harkar na koma gefe na yi lakur abuna.
Gaskiya jigo, ba za ka taɓa kaiwa ga wannan al'amari ba. In dai fata kake, to fatanka ba zai taɓa cika ta wannan hanyar ba.
Kai, me yasa zaka faɗi haka?
Abu ne wanda ka sani, ba a taɓa arziki da kayan wasu. Duk abin da ya zama na haramun ne, to ka sani ba a taɓa arziki da shi. Sai dai za ka ci ka sha, ka samu kuɗin kashewa, sai dai su ma za ka kashe su ta hanyar banza ne.
Kada ka rena mun wayo. Akwai 'yan damfara waɗanda suka yi kuɗi kuma sun yi suna. Babu abin da ba su tara ba, suna da manya-manyan gidaje da manya-manyan gurin shaƙatawa kuma sun yi suna.
To hakan yana nufin abin da suka tara arziki ne?
Kaga ga misali ɗaya zan baka, dukkan waɗanda kace 'yan damfara ne. Kafin su akwai iyayen gidansu waɗanda suka wuce, shin sun gama lafiya ne?
Amma ka san da haka, me yasa kake cikin wannan ƙungiyar? Kuma kake daɗa ƙarfafarta? To kai yanzu ƙarshe mai kyau ne baka fatan ka yi?
Babu shakka, ni ma ina ƙalubalantar kaina da kuma rayuwata. To amma ina da wata manufa, lallai zan cika ta, kuma daga ƙarshe zan bar wannan layin.
Hello, ina sauraron ki.
Jigo, ga mu mun ƙaraso gurin.
Ga ni nan zuwa, zan zo.
Ok, to ba damuwa, muna jiran ka. Gashi nan zuwa.
Gaskiya ƙarya ba ta yi ba. Da mun san cewa Mary za ta buƙaci ta gana dangin Salamatu, da ba mu ce mata Salamatu ta mutu ba.
Ya kamata ka je ka ɗora inda ka tsaya, ni ma zan ɗora.
Alhinin mutuwar ya yi matuƙar tasiri da ita. Shi yasa ma ta ce ta haƙura da kuɗinta. To amma menene abin damuwa?
Muddin muka bari Mary ta haɗu da 'yan uwan Salamatu, za ta fahimci cewa Salamatu tana raye ba mutuwa ta yi ba. Daga nan kuma za ta fara tunanin cewa duk abin da muka faɗa mata ba gaskiya ba ne.
Dole za mu sake haifar da wata ƙaryar ta hanyar haɗa ta da wasu iyayen a matsayin su ne iyayen Salamatu. Wani hanzari ba gudu ba. Ba za mu bari Salamatu ta san cewar Mary ta bar mana kuɗinta ba. Mu kaɗai za mu ci.
Kina ganin nan gaba Salamatu ba za ta sani ba?
Za ta sani mana idan sun ƙara haɗuwa da Mary. Amma hakan ba zai yiwu ba. Minti 20 ta wuce, ki kunna wayarki.
Na tuna.
Habazi, wannan wani irin abu ne? Kin san akan lokaci muke jiran mu kuma ake, kuma mun yi alƙawari wayannan mutanen. Ha, okay. Sai yanzu ma na gano abin da ya faru. Wato wanka ma kika shiga.
Kaga, ba wanka na shiga na yi ba, kawai yanayi na na canza saboda yanayin da za mu shiga. Ko kaga laifi na?
Gari, wato kin saba kamanni kenan.
Mu je kawai, ba lokacin jira.
Shiga mu je da Allah, mai sauri da Allah.
Samun guri. Masoyi baya cutar da masoyi nasa, tsautsayi baya tsallake wa rana. Kyautayi ɗan adam ya fi wa mai masa, sai dalili ya sa a dinga haike masa. Gargada. Hanyar ƙasa doguwa.
Hello Farida, ban ji ki ba sai yanzu.
Sale, kana ina yanzu? Ina buƙatar haɗuwa da kai yanzu cikin ujila.
Menene yake faruwa? Kin gano wani abu ne?
Kai dai kawai mu haɗu da kai yanzu yanzu.
Ok, to kina ina?
Ina gidan ruwa na Fanshekara.
Ok, to gani nan.
Zuciya ta yawaita gun hanzari, ɗan adam bai da juriyar jinkiri. Gargada.
Wata na nufin sasari, zuciya ta fi kyau da samun guri. Masoyi baya cutar da masoyi nasa, tsautsayi baya tsallake wa rana ta sa. Kyautayi ɗan adam ya fi wa mai masa, sai dalili ya sa a dinga haike masa. Gargada. Gargada hanyar ƙasa doguwa sai an jira. Dan tana da kwazazzabo ko ba za a je nesa ba. Gargada, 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 gargada.
Dan Allah ka taimaka min.
Me yake faruwa?
Wallahi wasu ne suka tafi da 'yar uwata kuma ban san su ba.
Ina suka yi?
Nan suka
Mu je to.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu dai.
Yau
Lala, ina ne nan wurin?
Nan gidan ruwa ne na Fanshekara.
Hello Rade. Gani a gidan ruwa na Fanshekara. Ina jiran ku.
Wannan mayafinta ne?
Mayafinta ne. Ina ganin suka yi.
Malam, lafiya kuwa? Ko kana neman wurin taimako ne?
A'a. Ba komai. Ba komai.
Ba komai?
Eh.
Zuciya ta yawaita gun hanzari, ɗan adam bai da juriyar jinkiri. Gargada wata na nufin sasari, zuciya ta fi kyau da samun guri. Masoyi baya cutar da masoyi nasa.
Me yasa ba za ka shigo daga ciki ba?
Dukan da ya muke ji ne shi yasa ya ji muke wannan ciwon?
To me? Ai ya riga da ya wuce.
To amma Alhaji ya gani kuma me ya ce?
Ya sani. Amma haƙuri kawai ya bani. Ya ƙara da cewa shi kansa haƙuri yake yi da shi.
Kyautayi ɗan adam ya fi wa mai masa, sai dalili ya sa a dinga haike masa.
Murja! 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 Farida.
Kana ina?
Dan Allah ki haƙuri. Wata 'yar matsala ce ta faru, amma yanzu za ki gani.
Ya kamata ka hanzarta, idan kuma kuna tare da Imam ne ka haɗa ni da shi.
Ba ma tare da shi. Menene kuma yake faruwa?
Ina so in nuna maka wani hoto ne. Tare da yi maka bayani game da Sara da kuma Kausar.
Ba ni minti 3, gani nan. Dan Allah ki haƙuri. Ni ma ina da wani ceton rayuwa ne, amma abin da zaki ki kira jami'an tsaro. Ke ma ki yi ƙoƙari ki bar gurin nan. Kada abin da ya faru da 'yar uwarki ke ma ya faru da ki.
Na gode da irin taimakon da kai min. Amma ni ina nan gurin ba zan bar nan ba har sai na ga 'yar uwata. Murja! Murja! Murja!
Gargada, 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 gargada. Zuciya ta yawaita gun hanzari, ɗan adam bai da juriyar jinkiri. Gargada wata na nufin sasari.
Amma Imam ya karya ka'idar da muka bashi.
Fi kyau da samun guri.
Kin ga ya to da wuta.
Baya cutar da
Akwai alamar da ta nuna maka suna tare ne?
Ban ga alama ba. Amma mai isa na ga tare da ita yake.
Ta sa kyautai.
Ba na tunanin suna tare ne, domin ko in dai tare suka taho, ya kamata mu ganta a ɓoye ne, ba wai mu ganta a zahiri haka ba.
A dinga haike masa.
Wannan wace ce ka to da ita?
Ban san ta ba. Ni ma a gurin na same ta.
Rada kawai ka bashi umarni ya shigo mota mu tafi.
Shiga cikin motar nan.